Akan Gaskiyata, babi na 38. Bismillahirrahmanirrahim. Amma kam murmushi take yi. Aisha kuwa ai a tare ƙirjinsu ya buga ita da ya Khalil. Baffa ya ci gaba da maganarsa yana nazarin kowannensu. Dariya ta so kubce masa lokacin da idonsa ya sauka kan ya Khalil ɗin. Amma sai ya danne ya kau da kai yana murmushi. Zaman Khalil ya ishe ni haka nan. Don haka na yanke hukuncin masa aure da mace ta gari, wadda na yarda da ingancin tarbiyyarta. Ban hana ka a nan gaba idan ka samu wadda kake so ba, ka ƙara. Ba wata bace ba, illa Aisha, ‘'yar uwarka. Yayi maganar yana nuna Aishar. Mutum huɗu ne suka zabura lokaci ɗaya. Ya Khalil, Aisha, Mama, Hajiya Babba. Ya Khalil ya yi ƙarfin halin faɗin, "Baffa, wannan 'yar yarinyar? Ka ci gidanku Iro. Don ƙaniyarka, ba kai ne ka taɓa faɗa min ka fi son auren ƙaramar yarinya ba? Shi ya sa ina dawowa jiya na ga wannan 'yar albarkar. Na sanar ma babanka matar aurenka ta zo. Haka kake so mu zuba maka ido? Mu zama sakarkaru irin ka?" Ta mai da kallonta ga sauran yaran. "Ku tashi, ku je ku, an gama da ku. In ma da sauran bayani, a nemo ku daga baya." Kowa miƙewa ya yi ya bar wajen. Sai dai Aisha kuka take yi, wanda bata san dalilinsa ba, na daɗi ne ko kuwa na baƙin ciki ne. Daga Baffa sai matansa da ya Khalil da Amma aka bari a wajen. Hajiya Babba ta fara magana cikin ɓacin rai. "Gaskiya Alhaji, wannan haɗin ba zai yiwu ba. Kuma shi ma ai sai a tsaya a ji zaɓinsa. Yana da wadda yake so ai ko?" Baffa ya dube ta rai ɓace. "To ai ban hana shi faɗar zaɓin nasa ba. Shekaru nawa na ɓata ina magana ɗaya akan Mu'azzam? Kin taɓa taya ni masa magana? Idan na miki maganar, ba cewa kike aure lokaci gare sa ba? To ai yanzu lokacin ya zo. Kai Mu'azzam, wace ce zaɓin taka? Ka taɓa sanar da ni kana da wadda kake so ne? Na hana ka?" Kan ya Khalil a ƙasa yana sauke numfashi da ƙyar saboda damuwar da yake ciki. Ga wani abu da ya zo ya tokare masa maƙoshi saboda tashin hankalin haɗa shi da aure da waccan yarinyar da ake shirin yi. Ya girgiza kansa a hankali saboda tambayoyin da Baffa ya masa. Shiru ya yi, bai ce komai ba. Wannan ya ƙara hassala Hajiya Babba ta ce, "Ibrahim, ka buɗe baki ka yi magana don ubanka. Don ba zan taɓa amincewa jinina ya raɓi jinin Fadima ba. Ba zai yiwu ba kuwa." Ya ɗago idanunsa jajir ya zuba su kan Hajiya Babba. "Please, Mommy, ki yi haƙuri. Ba ni da hujjar bijire ma mahaifina, don ya bani dama tuni, amma na yi sakaki da ita." "Rufe min baki mara kunyar banza. Ka isa ka faɗa min mahaifinka? Ni ma ai mahaifiyarka ce. Wahalar ma da na ci a kanka, ko kwata ɗinta bai ci ba. Don ubanka ba kai ka ce min kana son Aliya, ɗiyar Alhaji Mudassir na goma ba? Shi ne yanzu za ka canza mana magana? Kai sarkin biyayya ko? To magana ɗaya nake yi, ban yarda ka auri jinin Fadima ba, in har ni ce uwarka." Da sauri mama ta nuna Hajiya Babba za ta yi magana. Baffa ya girgiza mata kansa, alamar kar ta ce komai. Shiru ta yi, ta haɗiye maganar ran tana ƙuna. Anti Mami da Ummi amarya dai ba su ce komai ba. Amma ƙasar ran Anti Mami tana ta farin ciki da wannan haɗin, don tana tausaya ma Khalil sosai. Fatanta a kullum, Allah ya ba sa mace ta gari. To tana ganin Allah ya karɓi addu'ar ta kuwa. Amma ta ce, "Lallai Laure, kin isa. To bara ki ji na sanar miki. In har ni ɗin nan na haifi Abdullahi, shi kuma ya haifi Ibrahim, to tabbas aurensa da ɗiyar Fadima babu fashi. Daga ke har Fadima, babu wanda ya isa ya hana hakan. Wallahi ko da Ibrahim da Aisha ne kuwa. Kin ga dai su za a yi ma auren ko? To ko da za su kashe kawunansu ne, sai na saka an ɗaura auren. Sannan a rufe su a kabari ɗaya. Idan ana amarci a lahira, su je can su yi. Ibrahim, ka fara shiri, don na gama magana da ƙanin mahaifin yarinyar. Gobe idan Allah ya kai mu babanka Ma'aruf za su je a tsaida magana. Aliya kuma take ko wace ce?
Idan kana buƙata za a iya haɗa maka. Babu ruwana da shiga hurumin Ubangiji. Wannan ya rage ruwanka. Amma ta yi ficewarta. Baffa ma tashi yayi ya fita. Ai kam Hajiya Babba ta fara zabga masifa. Kowa na gidan yana jinta. Ya Khalil ya miƙe ya bar musu falon, don shi kaɗai ya san cikin masifar tashin hankalin da yake. Bai taɓa zaton Baffa zai ɗauki mataki akan rashin auren nasa ba haka. Ɗakinsa ya shige ya kulle kansa. Ya faɗa saman gado yana dafe da kansa da ke masifar sara masa. Ji yake tamkar zai rabe gida biyu saboda ciwo. Aisha ma na can tana rusgar kuka a ɗakin mama. A haka mama ta shigo ta iske ta. Da sauri ta ƙarasa gare ta ta jawo ta jikinta ta rungume, tana mai lallashinta. Ki yi haƙuri Aisha, ni ma ba zan yarda a cutar min da ke ba. Amma me yasa Kawu Bilyamin zai min haka ne? Me yasa bai fara sanar min ba kafin ya yanke wannan hukuncin? Shin ya mance wace ce Laura? In dai ta Ibrahim ne, ba zan taɓa damuwa da auren nan ba. Don yana da nagartattun halayyan da duk macen ƙwarai za ta so su. Amma mahaifiyarsa ba za ta kasance surukar arziki ba. Ba kuma za ta taɓa barin ku ku yi farin ciki ba. Gaskiya ba zan amince a cutar da marainiyar Allah ba. Amma kada ki min haka. Ki sassauta don Allah. Wallahi ni ce zan cutu Amma. Don Aisha ce za ta shiga ƙangin wahala. Kalaman mama sun kuma narkar da zuciyar Aisha. Ta kuma rushewa da kuka tare da ƙanƙame mamar. Har washegari gidan tsit, kowa ya shigo sai ya san babu lafiya ga mutanen gidan. Don raunin farin cikin gidan ya yi matuƙar saukar farashin mizani. Haka suka yi breakfast sukuku, wanda babu Aisha a ciki babu Ya Khalil. Haka ma Hajiya Babba da zuri'arta, babu wanda ya takura a kira su, don kowa ya san halin da suke ciki. Komai yinsa yake yi cikin wani yanayi. Ko kaɗan babu alamar ɗigon walwala tare da shi. Ga ɗimbin kasala da ya tashi da ita a yau. Hakan ta faru ne saboda ƙarancin barci da bai samu ba a daren jiya, saboda maganar auren nasa. Ya ja siririn tsaki tare da yaye tawul ɗin da ke ƙugunsa. Bayan ya saka ƙaramin wando, ya ɗan murza mai kaɗan a jikinsa, tare da feshe ko'ina na jikinsa da body spray ɗinsa mai daɗin ƙamshi. Wani turaren ya kuma ɗan fesawa kaɗan, sannan ya jawo takalmansa da safa ya zauna kan sofa yana ƙoƙarin sakawa. Knocking ɗin ƙofar da aka yi ya saka shi jan tsaki. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "A shigo." Shahuda ce ɗauke da tire wanda aka shirya masa breakfast ɗinsa. Ci gaba ya yi da saka takalminsa ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Ta ja tebul ta ijiye, sannan ta ce, "Ya Khalil, ina kwana?" Yanzu ma bai ɗago ba ya amsa da lafiya. Duk a tsorace take da yanayinsa. Duk da baya sakar musu fuska, sukan gane yanayin farin cikinsa da na damuwarsa. Jin alamar tana tsaye a kansa ya saka shi ɗago jajayen idonsa ya zuba mata. Cikin daburcewa ta ce, "Dama, Anty Mami ce ta ce a kawo maka breakfast naka. Ta ce ka ci please." Bai ce komai ba ya maida kansa yana ƙara gyara igiyar takalminsa. Da sauri Shahuda ta bar ɗakin, tana mai godiya ga Allah da ta fito lafiya. Ko da ya gama bai kalli abincin ba, ya ƙarasa gaban madubi, ya ɗauki agogonsa ya saka, ya ɗauki gun nasa ya saka a gefen ƙugu. Sannan ya ɗauki jakar laptop nasa ya nufi ƙofa. Har ya kama handle ɗin ƙofa sai kuma ya tsaya cak, tamkar wanda aka kirawo shi. Gani ya yi bai dace ya watsa ma wadda ta damu da shi ƙasa a ido ba. Ya dawo baya tare da jawo tebul ɗin da Shahuda ta ijiye breakfast ɗin a gaban sofa. Tea kawai ya haɗa kaɗan ya sha, don baya jin cin komai a yanzu. Yana gamawa ya miƙe ya fice. Babu kowa a falon. Wannan ya saka shi shiga ɓangaren Ummi amarya da ke kusa da shi. A hanya suka ci karo za ta fita aiki. Ya rusuna ya gaida ta kamar yadda ya saba. Daga nan ɓangaren Anty Mami ya shiga. Ita ma sun gaisa a tsaitsaye, saboda yana sauri kada ya makara. Anty Mami ta ce, "Ab, babana, na ga kana sauri yanzu. Amma idan ka dawo, Ina son magana da kai, kaji? Kansa ya jinjina mata, yana hiɗiye wani mungun yawu ya fice da sauri. Ita ma bin sa da kallo ta yi, zuciyarta cike da tausayinsa. Daga nan ɓangaren mama ya shiga, ba ta a falo. Jiyo hayaniyar 'yan uku a bedroom ɗinsu ya saka shi nufar can. Sai da ya yi sallama ta ba shi izinin shiga, sannan ya shigo. Cikin girmamawa ya gaishe ta kamar yadda ya saba. Ya saci kallon mutuniyar tasa Aisha da ke zaune a gado. Mama ta sa ta a gaba, da alama an saka ta cin abincin dole ne. Dan turawa take yi tana hawaye. Da gani ka san dan dole take cinsa. Sai da ya miƙe sannan ya ce, "Mama, lafiya take ne? Ita wannan? Tana cin abinci tana kuka?" "Lafiyar ta ƙalau babana. Iskancinta ne kawai. Tun jiya da rana ta ƙi cin abinci? Ta zauna tana yi wa mutane kukan iskanci? Sai ka ce wata yarinyar goye?" Ta ƙara maganar da hararar Aisha. Shi ma hararar Aisha ya yi, ba tare da ya ce komai ba ya juya zai fita. "Mama, sai na dawo." "To babana, Allah ya tsare." "Amin mama." Ya fita zuciyarsa na ƙuna. Don kukan Aisha da rashin cin abincinta yana da nasaba da aurensa da aka saka ta ta yi dole. Ya cije leɓensa yayin da yake kutsa kansa ɓangaren mominsa. Su Hasna kawai ya tarar a falo, suka gaida sa. Ba tare da ya amsa ba ya ce, "Ina momi?" Husna ta ce, "Ta fita tun ɗazun." "Fita kuma? Wajen aiki?" "A'a gaskiya, ko ma wanka ba ta yi ba. Kuma ita ta tuƙa kanta." Shiru ya yi yana nazarin ina ta je da sassafen nan. Ya juya ya fita da ɗan hanzarinsa. Ɓangaren Baffa ya je, suka gaisa. Sai dai bai ji daɗin yadda Baffan ya yi masa ba, don bai sakar masa fuska ba kamar yadda ya saba yi masa. Kasa tashi ya yi daga gaban Baffa. Ya yi shiru kansa a ƙasa ya tsira ma kafet ido. Baffa da ke kallonsa a sace ya ce, "Ba wajen aiki za ka je ba ne ba?" "Eh, can zan je Baffa." "To ka tashi kar ka makara." Shiru ya Khalil ya yi, ya kasa tashi. Wannan ya kuma tabbatar masa Baffa fushi yake yi. In ba hakan ba, da ya hana shi fitar. Zai ce hannunsa bai gama warkewa ba ai. Muryarsa cike da ɗaci ya ce, "Ka yi haƙuri Baffa, in har abin da ya faru jiya ne ya ɓata maka rai. Ni ba zan bijire ma umarninka ba." Sanyi Baffa ya ji a zuciyarsa, ya sauke ajiyar zuciya tare da guntun murmushi. "Shi kenan Mu'azzam, Allah ya yi maka albarka. Na ji daɗin kasancewarka ɗa na gari. Amma wace ce Aliya?" Ƙasa ya kuma yi da kansa. Muryarsa a sarƙe ya ce, "Baffa, ban san ta ba." "Ban gane baka san ta ba. Ba ita ce mominka ta ce kana so ba?" Baffa, maganar gaskiya ita ce dama ta ce na aure ta. To na faɗa mata zan yi bincike akan yarinyar tukunna. To, ban ma yi ba, wannan al'amarin ya faru. Kai, Laura kenan. To shi kenan, ka bincika ɗin. In har ka ga ita ma ta maka, sai ka faɗa mana. Insha Allah zan haɗa maka su don farin cikinka. Zuciyarsa kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Ya ce, "To Baffa, bara na je akwai aikin da zan yi." "Shi kenan, amma fa ka san hannun nan naka da sauransa. Sai ka kula. Idan kuma ka dawo, ina son ganinka." "To insha Allah Baffa." Ya fita, Baffa na bin sa da kyakkyawar addu'a, tare da tausayinsa. Yaron yana da halayya mai kyau, ko kaɗan bai biyo halin Laura ba. Wannan ya saka yake matuƙar tausaya masa, saboda shi kaɗai ne a samarin 'ya'yan nasa bai more uwa ba. Dan ma Bilkisu na jin sa a jikinta ne, shi ya sa yake ƙara ƙaunar matar sosai. Ko da ya shiga wajen Amma, sai ya taras bata tashi ba. Fitowa ya yi inda su Adams ke jiransa. Da sauri suka yi salute nasa a tare, tare da tambayarsa hannunsa. Ya amsa musu murya a cunkushe. Hakan ya tabbatar musu yau ogan nasu yana tare da damuwa. Da sauri Adams ya buɗe masa mota tsakiya ya shiga. Ya zauna yana mai lumshe idanunsa da duk suka canza kala zuwa ja tun jiya.
Motar ta yi tsit, ba ka jin komai sai ƙarar AC. Idanunsa a lumshe ya ce, "Adams, waɗanda suka bi bayan Barau."